Na nan inda hankali mai kyau yake, ilimi na nan, amma ina da kaidi, shine linzamin su shari'a. Kuma kaga wannan mutum ba a hana shi ba ko ba a yi masa kashedi ba. Shi yasa wata mace da ta zo ga yana cikin Sahihu Muslim, ta ce, "Ya Rasulallah, mu kafin ka zo muna yin addu'a ga mara lafiya kuma yana warkewa, amma yanzu tun daga shi ka zo a ce wani abin da kyau, wani abin ba kyau. To ba mu sani ba ko ma ci gaba da wannan addu'a ko mu daina." Yace, "Gaya min addu'ar da kuke yi." Ta ce, "Cewa muke ango na amarya, amarya ta ango, soyayya ce ta haɗa su tuf." Eh to Annabi ce, "Ku ci gaba." Ya hana su. Kamar Fulani da suke zuwa su kullansu, su yi tofe-tofensu, in dai ba saban Allah a ciki, shi kenan. Kamar Nufawa misali, kamar Hausawa, duk kowace kabila sai dai kawai abin da ka ce a kawo maka yadda ake tofin. In ka ji akwai kafirci, ka ce a dakata. In ba gane kan kalmomin ba, ka ce ku nemo wanda zan gane kalmominsu, shi kenan.